Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Captain Abbas, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne yayin da tashi ta yi a sannu ta ɗauki school bag ɗinta. Har ta fara tafiya sai kuma ta ce, "Daddy, ina Mommy fa? Sai yanzu kika ga damar tambayar inda nake ko? Wato don kin ga daddyn ki ko?" Muryar Mommy ta jiyo tana faɗin hakan yayin da Daddy ya fara dariya ƙasa-ƙasa. Waigowa Tima ta nan ta hango Mommy a wajen dining tana ƙoƙarin ɗaukar abu. Karkata kai ta yi gefe, Mommy ko kula ta ma ba ta yi ba. Da ta ɗauki abin da za ta ɗauka, ficewar ta yi ta bar ta a inda take tsaye. Daddy ma kau da kai ya yi kamar bai san me ke faruwa ba. Ganin hakan ya sa ta fice kawai daga falon. Ɗakin da ta nufa, kamar yadda ta saba, sai da ta cire uniform ɗinta kaf kafin nan ta nemi towel ta ɗaura a ƙirjinta. Toilet ta shiga ta watso ruwa tare da ɗauro alwala, shiryawa ta cikin wata gown na material mara nauyi. Ɗinkin ya mata kyau, ya yi cif-cif a jikinta. Wani ƙaramin gyale ta ɗauko wanda bai ma fi a kira shi da ɗankwali ba ta yafa a kanta. Falo ta koma don ita kwata-kwata ta ma manta da batun wani yaya. Amma haka sai take jin ranta wani iri, sai ta ji ba ta da nutsuwa. Daddy ta samu still a zaune yana kallon news ɗin rana. A ranta ta ce, "Daddy da news ba dama." Shigar ta ke da wuya, tun ma kafin ta zauna, kamar haɗin baki sai ga Mommy ta ɓullo ta, ita ma har ta yi wanka ta canza sutura. Muryar Mommy ta jiyo tana faɗin, "Yauwa Tima, yi wa yayanki magana kin ji? Lunch is ready." Dam ta ji zuciyarta ta amsa. Ba ta san dalili ba, amma ta fi kyautata zaton ƙila don ta jima ba ta haɗu da shi ba ne shi ya sa. Da yake daman ba ta kai ga zama ba, sai kawai ta juya a hankali ta fara tafiya don zuwa aiken Momin. "Ni kin ma je kin gaida shi kuwa?" Ta sake jin muryar Momin ta faɗi. Kai ta jijjiga wa Momi ba tare da ta waigo ba, don duk ji ta yi jikinta ya saki. "Ba ki san ya zo ba ne?" Momin ta sake tambayar ta. Yanzun kam sai da ta waigo kafin ta ce, "Na sani Momi. Ɗazun Daddy ya faɗa min, daman ina da niyyar zuwa." Kai a langaɓe ta yi maganar kamar za ta yi kuka. "Hmm," kawai Momin ta ce. Daga nan ba ta ƙara kallon inda Tima take ba, Daddy kam ƙala bai ce musu ba. Juyawa ta ta ci gaba da tafiya, ko da ta je ƙofar ɗakin nasa ma ji ta yi kamar kar ta shiga, amma da ta tuna cewa Momi ce ta aike ta, ai kawai sai ta yi shahada ta tura ƙofar. A hankali ta shiga sannan ta maida ƙofar ta rufe. Gani ta yi ɗakin duhu baƙi ƙirin ba haske. Neman inda switch yake ta yi ta danna, amma still ba haske. Hakan ya tabbatar mata da cewa bulb ɗin ne suka lalace, kuma da yake ba a cika amfani da ɗakin ba shi ya sa babu wanda ya bi ta kansu, ballantana a canza su. A hankali ta ƙara cikin tsakiyar ɗakin, ji ta yi shiru ba alamar motsi. Sai dai uban ƙamshin turaren da yau ne farkon fara jin ta da shi. Da ƙyar ta tattara leɓɓanta ta harhaɗa sunansa, Ya Abbas. Shiru ta ji. Ya Abbas. Ta sake maimaitawa amma still no answer. Juyawa ta ta fita daga ɗakin. Ta je ta sanar da Mommy akan baya nan ya Abbas ɗin. "Babu inda Abbas ya je Tima. Ƙila ko zuwa baki ba," cewar Mommy. Tima ce ta karɓa da faɗin, "Allah na je Mommy, kuma fa ɗakin duhu ba haske." "Ɗauki wayata ki haska, maza ki je ki dubo min shi. Ina ga ma bacci yake saboda gajiya." Tana ɗaukar wayar ta ce, "Mommy, har fa kira na yi amma babu wanda ya kula ni." "Shi ne ai na ce ki dubo shi, in bacci yake kar ki tashe shi. Ki dawo kawai, ƙila ma da kika ga duhun kin shiga, ƙin shiga kika yi ko?" Kwaɓa fuska ta yi, "Na shiga mana Mommy, na ji to ni saura, je ki ki dawo." Mommy ta faɗa sannan ta kawar da kanta gefe. Fita Tima ta yi ta nufi ɗakin Abbas ɗin. Da ta isa bakin ƙofa sai ta tsaya ta kunna hasken wayar kafin ta tura ƙofar ta shiga. Ko sallama ba ta yi ba don ita a zatonta babu kowa a ɗakin kamar yadda ta tarar da shi ɗazu. Sai da ta maida ƙofar ta rufe kafin ta ɗaga hasken hannunta ta haska. Hasken ya kafin ta ɗaga hannunta ta haska, hasken ya gama haske ilahirin ɗakin. Don wayar Momin ba dai haske ba. Mutum ta hango a tsaye, dogo mai ɗan hasken fata. Ƙugunsa ɗaure da towel, wuyansa ma wani towel ɗin ne rataye, kuma duka farare.
Hannunsa ɗaya riƙe da man shafawar da ya ɗauko da niyyar shafawa. Jin an buɗe masa ƙofa ba tare da neman izini ba ne ya sa ya tsaya don ya ga wane gwani ne wannan. Ko tsoron ba ta ci ba, ta sake daidaita hasken a saitinsa a ƙoƙarinta na ganin wannan mutumin da aka ce wai shi ne yayanta. Hannunsa ɗayan ya ɗaga ya kare hasken da shi don ta saita masa ne a fuska. Sannan ya miƙa ɗayan hannun ya ajiye man shafawar. Kallon mai haska shin yake da mamaki, so yake ya ga waye wannan ɗin, amma da yake hasken a hannunta yake, sai hakan ya hana shi ganinta da kyau. Takowa ya fara yi zuwa inda take tsayen, amma still bai sauke hannun da ya ɗaga don kare hasken da shi ba. Bata motsa ba kamar yadda bata kawar da hasken daga saitin shi ba. Sai da ta ga ya kusan cin mata kafin ta juya bayanta. Ta yadda wayar a gurin ta nufi ƙofa da gudunta. Tsayawa ya yi cak daga inda yake tsayen. Sai ya kama kunkumi da dukkan hannayensa biyu gefe da gefe. Ya bi bayanta da kallo har ta ƙarasa bakin ƙofar. Jijjiga kansa kawai ya yi jin yadda ta ja ƙofar da ƙarfin gaske. Idonsa ne ya kai ga wayar da ta jefar ɗin. Garin gudun rashin gaskiya. A fili. Sai ya ƙarasa ya ɗauki wayar ya kashe hasken. Daga nan ya koma ya ɗauki mansa ya shafa ya shirya ya fito da wayar a hannun shi. A hankali yake takawa don ko ƙarar takalmansa ma ba a ji. A bakin ƙofar shiga falon ya yi sallama, daga ciki Daddy ya amsa masa. Jin amsawar da aka yi ne ya sa shi ɗaga labulen ya shiga, fuskarsa cike da annuri. Tana fita daga ɗakin nasa waje tai tana haki, ta je ta samu ƙarƙashin wata bishiyar mango da ke a can bayan ɗakunan gidan. Ta yi zamanta. Da yake akwai abin zama a gurin, a ranta take ta tunani, wai daman wannan ne ya Abbas ɗin? Wannan ai babba ne. Wata zuciyar ta ce mata amma fa ya haɗu. Ta ja tsaki a fili, to sai a gidanmu zai zauna ne? Ni ba na son shi wallahi, na fi son ya Abbas ɗina na da. Don Momi ta ce har makaranta yake raka ni da Islamiyya, har da yawo muke zuwa, amma wannan da gani mugunta zai yi. Haka ta zauna ita ɗaya a gurin tana ta tunani ba tare da ta je ta faɗa wa Momi sakamakon aiken ba. Daddy da Momi ne kaɗai suke zaune a cikin falon sanda ya shigo. Cikin hikima ya ɗan yi yawo da idanuwansa a cikin ilahirin ɗakin, ta yadda babu wanda zai lura da abin da ya aikata ko kuma manufar yin hakan. Amma bai ganta ba. Ya ƙaraso inda ya kamata ya zauna, har ya samu wuri ya zauna. Momi ba ta ga Tima ba. Da farko ta zaci a bayansa za ta shigo tunda ba su shigo tare ba. Amma sai ta ga wayan. Hakan ya sa ta dube shi sannan ta ce, ina kuma 'yar aiken ta tsaya? Tun ɗazun fa ta taho, Momi. Abbas ɗin ya ba wa Momin amsar tambayar ta fuskarsa cike da murmushi. Wayar da ta je da shi ɗin ya miƙa wa Momin, har ta manta wannan ma. Momin ta ce tare da miƙa hannu ta karɓi wayar, sannan ta ƙara da faɗin, ka ga kuwa bata biyo ta nan ɗin ba. Ta faɗa tana mai daidaita zamanta. Ko dai yasar min wayar ta yi garin haukarta ko? Momi ta tambaya tana kallon shi, jijjiga kansa ya yi alamar a'a. Daddy kam bai kula su a maganar tasu ba don gaba ɗaya ya tattara hankalinsa ne akan kallon labarai. Ya gajiyar hanya to? Momin ta sake tambayar Abbas ɗin tana kallon labaran ita ma. Da alhamdulillah ya amsa mata. Daga wurin Momin ta miƙe ta isa ga dining, bismillah ta masu tana mai ƙara shishshirya wajen da kyau. Abbas ne ya fara miƙewa tsaye, kallon Daddy ya yi sai ya ga kamar ma bai san da su a wajen ba gaba ɗaya. Dan ba shi da alamar miƙewa, gaba ɗaya labarin ne suka ɗauke masa hankali. Murmushi ya saki sannan ya isa gaban TV ɗin ya tsaya ƙiƙam, ya tare komai. Daddy ba zata kawai ya gan shi tsaye a gabansa. Waiwayawa ya kalli gefensa tukunna kafin ya dawo da kallonsa ga Abbas ɗin. Dan bai san ma sanda ya bar gefen shi ba. Hannu ya ware ya mishi daƙuwa. Abbas ɗin da shi tare da faɗin, ka ci gidanku. Dariya Abbas ya ƙyalƙyale da shi yana kallon Daddyn. Abinci zai yi sanyi kuma na ga alamar ba ka da niyyar tashi. Abbas ɗin ya faɗi bayan ya tsagaita dariyar tasa. Miƙewa Daddy ya isa ga Abbas ɗin, hannu ya sa ya kamo kunnen Abbas ɗin ɗaya yana murmushi shi ma. Fara jan sa ya yi a hakan ya nufi gurin cin abincin da shi. Yana kame da kunnen Abbas ɗin take ya yi ƙasa ya rage tsayi kaɗan don ba ƙaramin zafi ya ji ba. Daddy da ƙarfi ya kama kunnen nasa. Daddy, zafi.
Abbas ɗin ya faɗi tare da dafe kan hannun Daddyn da duka hannayensa biyu. A haka har suka isa gurin dining ɗin, bakin Abbas bai yi shiru ba sai cewa yake, "Afuwan, afuwan Daddy, wallahi ba zan ƙara ba." Daddyn sakinsa ya har sai da suka isa dab da wajen cin abincin. Dariya suka ji an ƙyalƙyale da shi daga bayansu. Daddy da ya san wace mai dariyar ko juyawa bai yi ba ya saki kunnen Abbas ɗin don ya san wannan aikin sai Tima. Dama ya masa hakan ne ma don ganin ba ta nan. Da tana nan da ko farawa ba zai yi ba don sanin halinta da ya yi. Waigawa Abbas ya yi inda ya ji sautin dariyar. Four eyes suka yi da ita, take ta zaro ido waje tare da ɗago hannunta ta rufe bakinta da shi. Da gudu ta juya ta yi hanyar ɗakinta, daman shigowarta kenan sai ta ga Daddy yana jan kunnensa, shi ne ta tsaya dariyar mugunta. Momi da tunda ta ji dariyar ita ma ta waiga tana kallon ta da mamaki. "Allah ya shirya," Momin ta ce bayan Tima ta wuce ciki. Ci gaba ta da zuzzuba musu abincin, tana cikin zubawa ne ta ce, "Wannan yarinyar akwai shaƙiyanci wallahi. Zo ka zauna Abbas, manta da ita, zan yi maganinta ai." Tahowa ya yi ya ja kujera ya zauna ɗin kamar yadda Momin ta faɗa. Yana zama Momi ta tura masa nasa abincin don shi Daddy kam ma har ya fara aikawa da su. Bismillah ya shi ma ya fara ci kamar yadda kowa da ke gurin ya yi, amma ga mamakin shi har suka kusan gamawa babu Tima, babu alamarta, kuma babu wanda ya damu da rashinta a wurin. Bai san cewa su sun riga da sun saba da rashin cin abincinsu ba tare da ita ba. Gyaran murya ya yi kaɗan sai ya ga duk sun kallo sa. Ganin hakan sai ya ɗaga hannun shi ya nuna inda ta bi ɗazun tare da faɗin, "Waccan yarinyar ba ta cin abincin ne ita?" Ya yi magana ne ba tare da kallon kowa ba daga cikinsu. Kuma hakan kenan yana alamta cewa daga bakin kowa ma amsa kawai yake da buƙata inda hali. Daddy ne ya ɗan murmusa sannan ya ce, "Ka manta kai ka koya mata? Wannan yarinyar ai rainonka ce Abbas." Sai da ya ɗan buɗe idonsa kaɗan sannan ya sake faɗin, "Ta ƙware yanzun kuwa a wannan tafiyar?" Abbas kallon Daddy ya yi da fuskar mamaki. "I." Daddyn ya sake tabbatar masa da abin da ya faɗi. "Tun barinka gidan nan Tima ba ta bar al'adarta ba na ƙin cin abinci da rana ba. Sai ranar da ta ga dama take ci." Ƙasa ya yi da kansa ya ci gaba da cin abincin shi ba tare da ya yi magana ba. Momi ce ta ci gaba da faɗin, "Ai ni bakina har kusan tsayi ya yi a kan cin abincin nan. Sai da na ga da gaske take yi sannan na ƙyale ta. Ni ma na huta wa raina." Murmushi kaɗan Abbas ya yi a cikin ransa ya ce, "Za kuwa mu sa ƙafar wando ɗaya da ita." Babu wanda ya sake yin magana a cikinsu har suka ƙare cin abincin. Daddy ne ya fara tashi a wurin ya bar Momi da Abbas, wanda shi ma tun ɗazun ya ajiye spoon ɗinsa don already ya ji shi full. Amma bai bar kan dining ɗin ba illa baya da ya yi da ya jingina da jikin kujerar da yake zaune a kai. Har sai da ya ga tashin Daddy tukunna kafin ya dawo da jikinsa kan kujerar da kyau. Sannan ya fuskanci Momi. Ƙasa ya yi da muryarsa yadda ba kowa zai ji shi ba. "Momi," ya ambata a hankali. Kallonsa ta yi ba tare da ta amsa ba, ko don ganin suna kusa ne oho. "Kar dai waccan Tima ce, kar dai waccan Tima ce?" Ya faɗa tare da nuna hanyar da ta bi ɗazun kamar yadda ya yi da farko da zai tambaye su ita. Ɗaga masa kai Momi ta yi alamar i, tana ɗan murmushi. Daga nan ta ci gaba da duba cikin wayarta da take yi tun da farko. Abbas kuwa baya ya koma ya jinginu tare da lumshe idonsa ya kuma buɗe su a take. A ran nasa yake jinjina al'amari irin na Ubangiji da ba a taɓa yi mashi gyara. Tsinkayo muryar Momi ya tana ci gaba da bashi labarin irin rigimar da suka sha bayan waccan tafiyar tashi. Mamaki ya ringa ji a ransa don shi bai taɓa zaton ma za ta jima ba tare da ta manta da shi ba. Saboda ba wani jimawa ya yi tare da ita ba a lokacin. It is just 3 months. Buɗar baki ya ce, "Lallai Momi kin san kin sha rigima." Murmushi Momin ta yi sannan ta ci gaba da faɗin, "Ai ka san halin yaro sai a hankali. Yaro yana da saurin sabo kamar yadda yake da saurin mantuwa. Dan idan yaro ya riƙe abu a kansa za ka samu bai fiye mantawa ba. Sai dai idan aka yi rashin sa'a ya manta ɗin, to kuwa da wuya ya sake tunawa." Jinjina kansa ya yi alamar gamsuwa da maganar Momi, don kuwa shi ma ya san da hakan, don ba ya raba ɗayan biyu.
Yanzu Tima ta manta da ko shi ɗin waye ne a gurinta. Ko da ya koma ɗakinsa ma kwanciya ya yi bayan ya cire rigar da ke sanye a jikin shi. Rigingine ya kwanta yana tuna yarintar Tima. Murmushi ya saki da ya tuno inda Momi ta ce wai Tima ta ce Momi ta kira shi da ya Abbas ba Abbas ba. So this stubborn girl bata manta da ni da wuri ba kenan. Take ya ji yana ma son ya ganta da kyau, don duk haɗuwar da suke yi ba haɗuwar arziki ba ce tunda ya zo gidan. So yake ya ganta da kyau yanzun. Juyi ya zuwa ɗayan ɓangaren hannunsa ya ci gaba da tuno rayuwar da suka yi a baya. Muguntar yarinyar nan har yanzu bai bar ta ba. Ya ce a fili. Sanda ya tuno irin dariyar da ta ƙyalƙyale da shi don kawai ta ga Daddy yana. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.